Anti?
A'a. To, yau kai ne a gidanmu?
Wallahi anti.
To ya aka yi?
Na Ya gida?
Na gajiya. Lafiya galau.
An yi lafiya?
Lafiya galau, ya su mama?
Suna nan ƙalau wallahi.
To, sannu.
Sai dai lafiyarsu gaskiya ba sosai take ba.
Ban gane lafiya ba lafiya.
Ba lafiya ba.
Wallahi ya.
Me ya faru?
Wallahi ya tun da safe nake kiran wayanka in same ta ban samu ba. Shine na ce bari in zo in gaya ma halin da ake ciki. Wallahi gwaggo tun da safe, tun jiya da daddare.
Eh.
Muka kai ta asibiti, jikinta ne ya tashi. Shine muka ɗauke ta muka kai ta asibiti. Kuma likita ya gaya mun ana buƙatar kuɗin da za a yi mata aiki ₦200,000.
200?
Yi wallahi. Shine na ce to bari in zo in gaya ma.
To, kai babu ne babu. Kuma waɗanda Allah ya hore musu su taimaka ba za su taimaka. In ka je neman bashin ma ba ka zai ba. Shi kenan. Zan zo, ka je ka zan zo.
Anti, ni zan wuce.
To, a wani asibiti aka kwantar da ita?
A nan ne cikin gari, asibitin Nasara.
To, ka ce ina gaishe ta da jiki, ni ma insha Allah zan zo.
To shi kenan, sai kin zo.
Allah ya sauke.
Amin. Sai kin zo.
Allah. Ina son ina neman alfarma.
Na me fa?
Yau ba zan je wajen aiki ba. Zan je in yi buge-buge in kai kuɗin magani.
To ba damuwa. Sai ka je gun asibitin. Ko?
Ta.
Amma ni ma ina neman wata alfarma guda ɗaya. Ni ma kafin na biya ofis ɗin, zan bi na duba jikin nata a asibiti.
A, ki je aikinki.
Wane irin magana ne wannan na je aiki na?
Eh, ba abin da ya haɗa ki da ita.
Ai a tunanina ni ma mahaifiyata ce kamar yadda take mahaifiyarka. Kuma ba ta da lafiya, ai dole na je asibiti na duba ta.
A, to wanda ta haifa ai shi zai je nemo mata kuɗin magani ko ya ba da kuɗin magani.
To, ba damuwa. Ka gaishe ta da jiki, Allah ya ba ta lafiya. Sai ka dawo.
In haka ne, ki ban kuɗin maganin mana. Kya wani rataye jaka sai ka ce yar magori. Wa zan je duba ta. Ba ki je ba.
Yes, come in. Amma lokaci.
Lafiya.
Yaya haka?
Wallahi duk yadda zan yi samu kuɗin nan ba su samu ba ranka daɗe. Duk yadda zan yi samu su wallahi.
Duk kai duk abin da ya kamata ka yi.
Ba na buga nan na duk fafutukar da zan yi samu kuɗin nan na yi wallahi ba su samu ba. Wallahi na ma har gidana ma na jinginar an rasa mai jingina.
To a sai da ita mana ko nawa ne? Ai mahaifiyar ka ce.
Eh to kuma in na sayar ranka daɗe ta samu sauƙi kuma samun sa kuma a gida.
Allah ma ya taimaka ba ka jinginar ba kuma ba ka sayar ba. Yanzu ina ga kun yi saɓani ne da ka haɗu da su. Masu taimako suna zuwa asibiti asibiti su ga su wanda su nema wanda suke taimaka musu. Suna zuwa sai suka gaya mun gashi abin da ya kawo su. Farko suna da na ba su shine na mahaifiyarka. Suka ce nawa, na ce 200,000. Suka ba da kuɗin. Da suka ba da kuɗin suka kuma ba da wata 50,000 cewa kila wani abun zai taso. Kaga sai kai yanzu sai dai ka gode wa Allah. Yanzu ga kana ga fayil ɗin na nata na ga gama ciki na gama komai an tafi ana aikin
To na gode wallahi. To kuma ya sunu su ɗan ta ce.
A'a.
Irinta ne wanda yi kuma bai ce a faɗa sunan shi ba.
A'a, na santa ne da gina masallaci da gina makarantar islamiyya da dai wannan ni dama ni kaɗai rage ta gina. Duk gine-gine ta yi ni he ni kawai rage ta gina.
To yanzu ga wani ya zo gina. Banda ita ne. Yanzu kuma me zaka ce wa Allah?
Sai godiya.
To shikenan, gode wa Allah.
Dama ya duk masoyan annabi ai baya tabiya.
Haka yake.
Na gode ranka, na gode.
Ba wani, ba wani.
Allah ya saka.
Yawa.
Allah ya saka. Kuma an dawo din kuma bayan an gama da shauran wa'annan ba su da isasshen lafiyar ni din ma sai a daɗa ba da sunana.
To shikenan.
Eh.
A daɗa ba da sunan ka kace ko?
Eh.
To shikenan za a bayar. Ba wani.
Eh. Eh. Dan ko jini aka samu shiga zai yi.
To shikenan.
Eh, ba ruwa ba ma. Zan
To ga abinci na sai ka tafi mata da shi ko?
kin makara wajen baiwa marar lafiya gudunmawa, kin makara. Ki je ki nemi buƙatar ki basu. Kuma mutumin da bai rasa kuɗin magani ba shi zai rasa kuɗin abinci. Ki je ki nemi buƙatar ki basu.
Dama ai ban ce an rasa ba. Ni daman na yi ne domin Allah.
To sai ki nemi buƙatar ki basu, su ne masu nema. Dan Allah.
An yaro.
Habibu.
Kai, akwai fa matsala.
Ta me ba?
Akwai matsala. Saboda darekta tana cikin wani hali, saboda na ga mood ɗinta ya canza ba kamar yadda na saba ganin ta ba.
Kawo. Gaskiya buri ya kama da mutum, dan nima da na ga yanayinta na ce kai akwai problem.
To amma da mu koma baya.
To haka yaya?
Da na taba ce maka biri yayi kama da mutum ka nuna fushi. Kace da kai nake, to ni yanzu ka ce min biri yayi kama da mutum, kai me kake nufi?
Kai da Allah Habibu kaffa kare na mu hankali ka ji ko? Kakka mai da ni ban san abin da nake ba.
To kai da na gaya maka ka nuna fushinka, to ni rena min nawa hankalin.
Da Allah ba dai magana biri ba ce?
Eh.
Irin wancan birin ne fa.
Okay. You see. Dan yaro, dan yaro.
Eh, akwai, ina da wani sako da zan baka mu shiga ciki.
Akwai matsala fa. Amma ba gurin za mu je ba.
A'a, mun je in baka.
A to sai da mu je gaban saƙon, amma da mu ga mu tambaye ta. Ai ba zai yi ba.
Magana ce guda ɗaya. Dama dai shi sa na hana ka aikata abin da za ka yi wa Hajiya, don na san abin da muke tana za ta yi ma dama ita ba za ta yi maka ba.
Kaga dan yaro, da Allah ɗaya. Ka daina wani biye-biye kana noke-noke kana bin shortcut ka fito sak. Ka gaya masa abin da ke faruwa. Kaga gugan ƙarfe. Hajiyar ka take kwanci ba ta da lafiya. Hajiya darakta ta gidan nan. Ita ta ɗauki ɗawainiyarta gaba ɗaya asibiti, duk magungunan da aka siya da kuɗin kwanciya komai ta biya.
Ita ta biya?
Ƙwarai kuwa.
Ka san abin da ya sa na kira ka?
Nake da dai sai kin faɗa.
Ka san babban asibiti?
Nasarawa kenan.
Eh. Zan baka kuɗi ₦250,000. Za ka je asibitin gefen da ake biyan kuɗi.
To.
Sai ka tambaya wace ce Hajiya Ramatu. Sai ka ba su 200,000 kuɗin aikin.
To.
50,000 kuma sai ka bata ta yi wani abu da shi.
Ko da wani abu zai iya tasowa kenan.
Eh.
To an gama. An gama insha Allah.
A'a ba shi kenan ba. Ina so tsakanina da kai ya zama sirri akan wannan magana.
A insha Allah.
Ba na so kowa ya ji daga ni sai kai.
A insha Allah ba wanda zai ji.
Kuma kafin ka tafi, ina so ka biya gida ka canja wa'innan kayan.
To. To.
Za ka je ka sa manyan kayan. Ka je a matsayin kai ka biya kuɗi.
Wanda an je musu barazanar ma'aikaci ne ni ko?
A'a, ka je a matsayin kai ka biya kuɗi.
To, na gane, na gane.
Yawwa, bari in baka ci.
Ta. Kamar sojan gona kenan. Ko shakka.
Kai, kuma gaba ɗaya ma kun sa yanzu ina jin kunyata.
A to.
Ka tsaya sai firita kake, kana ta doro, kana ta bonsin, kana ta zazzakewa.
Yau kuma zancen banson ko zancen firirita ko zancen doro ai duk ya ƙare. Ita ta biya?
Ita ce.
La. Kai, ni yanzu gaba ɗaya ma na rasa ta yaya ma zan kalle ta ko ta yaya za ta kalle ni.
Ba na gaya ma ba dai.
Amma fa kai da yadda zan yi lulluɓe kaina.
To ni yanzu ba haka ba. Shawarar da zan baka, sai turare ko ya yake ka je ka bata tukuici.
Shikenan. Daman da mai kuɗi da mai mulki ba abin da zaka musu ji daɗi irin ka musu kyautan turare.
Kuma shi albayin na nawa ne?
A'a, ka bari mai kawo mana turare in ta kawo sai ka ɗauka ƙarshen wata sai ka biya ta.
Sai a gaya akawunta.
Karanta mun.
Ba matsala, ka dai ka ɗauka ɗin.
Sai a gaya akawunta kawai ta ringa cira duk wata.
Kai dai da yadda zan yi da na lulluɓe kaina.
Ba ka labe zaka buɗe.
Da na lulluɓe kai, lulluɓe kaina zan yi. Da na lulluɓe kaina, da na.
Salamu alaikum. Sannu dai. Yawwa. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka miki. Abin da kika yi, wato Allah ya sa aljanna je muku miki. Kuma Allah ya sa mu mutu tare. Allah ya sa a aljanna ke ce shugaba a matana. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka miki.
Ban gane akan me kake magana ba.
Ai sai ki ga abin da kika yi, ko ba ɗan halak kika yi abu dole ya gode miki. Saboda kin yi abu mai maiko, kin yi aikin lada mai maiko. Kin ceto min ran mahaifiya. Abba, Allah ya saka miki.
Amma dai ba da ni kake magana ba ko?
Da ke nake. Ni duk abubuwan da na miki ina roƙon ki yafe mu. Na san na yi miki abubuwa, na yi miki barka, na da Allah da ki yafe mu. Ina roƙon ki.
Ni ba ka yi min komai. Ni ce ma na maka wani abu. Ni na aikata maka laifuffuka marasa iyaka. Ni na jawo kana faɗa ina faɗa. Ni ne idan ka sa min doka nake karyawa. Kai ne zan nemi gafara a gunka.
A'a, duk wannan ni abin da kika min na yafe miki. Ke ma kuma ni da na miki ni ki yafe miki. Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Na yafe maka.
To na gode ƙwarai da gaske.
Kuma na ji daɗin wannan maganganun da kama. Na gode wa Allah da ya amsa addu'ata. Ya dawo min da miji na hanya madaidaiciya. Kuma na ji daɗi.
To na gode ƙwarai da gaske. Nuna mu wannan abin mana nima.
Wallahi ka san na ɗan ayyuka a ofis ya mun yawa, na da gida sai in ƙarasa a cikin nan.
Allah sarki.
Amma ranar har kana rufe mu.
A yanzu ai in ma riga kika buɗe zan ce ci gaba da aiki.
Ke na gabara sannan na gabana. Kin gani ne ki gudu ni na zamto sa gudu ni kujera tilashi na zama.
Shakwarabniyar gogon ƙarfe jarumin cikin ɗaki amma na gida.
Eh?
Kai kake mulki a gida idan ka zo ofis a can ka tadda ni nima.
To, shi kenan. Mu zuba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.